Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Asim. Washe gari da ciwon kai mai tsanani Amira ta tashi. Amince ta ta bata kulawa har sai da ta ga barci ya ɗauke ta. Tagumi ta tana kallon hawa da saukan numfashinta. Oni Aminatu. Oni Aminatu, ko har sai yaushe wannan baiwar taka za ta amsa rubutaccen al'amarin da ka wanzar kanta? Magana zucin da Ami ke kenan. Hakika ta soma gajiya da lamarin Amira. Yanzu da take gano ashe mafarin tsanar daga kanta ya soma. Asim ba komai yake mata ba. Numfashi ta sauke a hankali, ta kai hannu ta yaye bargon da ta rufe ta da shi. Dan ganin suweta na fitowa. Don ganin sweet na fitowa ta goshinta. Alamun zazzaɓin ya sauka. Fitar Ami babu jimawa Asim ya shigo. Zama ya saman stool yana mai ƙare mata kallo. Cikin vest da wandonta farare sal. Ta yi masa kyau sosai duk da ta rame, amma kyawun na nan. Gani ma ya kamar ƙara kyau ta a kan sadda ya barta. Gyara zama ya tsirawa red lips nata idanu. Ya tsotse nasa lips ɗin yana mai jin shauƙin sa, jin ɗuminsa a saman nasa. Saukowa ya hayo gadon ya sunkuya a hankali, ya ɗaura bakinsa a kai ya soma tsotsa sannan a hankali. Yana jin yadda take maida masa da martani. Ya ɗauki kamar 7 minutes yana kissing nata, jin motsin taɓa ƙofa ya sa shi komawa mazauninsa da hanzari. Ita kuma ta koma cike da ciki. Umma da Abba ne suka shigo cike da jin kunyar ganin su, ya sunkuya yana mai gaishe su. Amsawa suka yi tare da tambayarsa jikin Amira. Ta ji sauƙi dan na ga ta soma yin zufa. Alamar zazzaɓin ya kauce. Ya amsa wa Abba kansa a ƙasa. Ta ji sauƙi dan na ga ta soma yin zufa. Alamar zazzaɓin ya kauce. Ya amsa wa Abba kansa a ƙasa. Harara Umma ta sakar masa ta ce, "Ka zo ka saka ta gaba. Salon ta farka kuma ku soma raba halin ko?" A Adija, ina laifin miji ya zo jinyar iyalinsa? Yi zaman ka Muhammad, Muhammad Asim, ladarka daban ne wurin Allah. Abba ce yana murmushi. Allah Abba Abdul, kai kake son ɗora yaron nan akan ya soma yi wa mutane rashin ta ido. Umma ta ce cikin zabgawa Asim harara. Dija kenan, shi in bai zauna gaban matarsa ba, gaban wa kike son ya zauna? Abba ya kuma cewa yana duban Amira. Ka ganka ko? Da iya wani neman zancen kuma. Ba neman zance ba ne, sai gaskiya Malama Hajiya Dija, wanda na ga kike son kauce ma. Matsawa gaban Amira ce ba tare da ta kuma cewa komai ba. Abba ya so mai mata dariya cike da zolaya. Gana haka Asim ya sulale yana dariyar shi ma, dan ya gano faɗin rashin gaskiya kawai Umma ke yi masa. Bayan kwana 2, duk baƙi sun watse, na kusa da na nisa duk sun koma gida. Amare kuwa ana can ana shan amarci. Yayin da amarya Amira take kwance har yanzu ciwo ya ƙi warkewa a cewarta. Alhalin ras take, tana dai langabewa ne duk dan kada a ce za a kai ta gidan Asim. Burinta kawai ta ji an ce auren an fasa shi. Abin da yake da kamar wuya kenan, dan ita kanta ta san da hakan. Hafiz ya yi kuka har ya gode Allah. Ta abin na bawa mahaifarsa haushi har suka sako suka soma bashi baki tare da yi masa alƙawarin aura masa diyar da ta kere Amira ta kowane fanni, kama daga nasaba, kyau, kuɗi da tarin ilimi. Ban so na ce Amira kaɗai nake muradi. Ita ce burin Hafiz dan in zamo miji a gare ta. Aka ƙagi ruhina. Don haka ba zan taɓa rayuwa da kowace ɗiya mace ba in har ba Amira ba kuka aura min. Cikin kuka mai ɗauke da ƙaraji yake maganar. Iya tashin hankali iyayensa sun shiga, sai yanzu idanunsu ya buɗe suka gano lamarin ba laifin yarinyar ciki balle ya shafi aurenta. Nadama mara amfani suka afka ganin tilan ɗansu namiji ƙwallon ƙwal rayuwarsa yana neman salwanta akan son zuciyarsu da ɗaukar tsegumin banza da wofi da suka yi. Barista Akil kam ya ga azaba kala-kala, tun yana kuka har ya koma kukan zuci. Ya yi Allah wadai da huɗubar mahaifinsa, ya yi nadamar ƙin bin shawarar mahaifiyarsa da ta bashi akan ya haƙura ya bar wa Allah. Ya kau da kai ga zigar mahaifinsa don baya tare da alkhairi, amma ya fatali da kalaman nata. Ga ta nan tun ba a je ko ina ba, ya so maganin aiban saɓawa umarnin mahaifiya. Babansa ya yi biris da lamarinsa alhalin yana sane da komi, amma ya ƙi zuwa ko da ganinsa balle ya nemi belinsa. Gashi baya da abokanan kirki da za su zo belinsa. Ranar da ya cika kwana 4 a tsare, Abba ya zo ya yi belinsa ba tare da sanin Abba ba, kuma ya ce wa 'yan sandan kada su sanar da shi, shi da kansa zai yi masa bayani. Barista Akil gwiwa biyu ya zube cikin kuka yake neman gafarar Abba. Ba komi yaro, Tashi abinka, dama ko baka ɓata lamarin ba, haka Allah ya rubuta. Tun can Amira ba rabon Hafiz bace ba. Miƙewa yana ci gaba da godiya. Hannunsa Abba ya riƙe ya sanya cikin mota ya kai shi har gidan mahaifiyarsa, wacce ta yi fushi da shi ta ƙi zuwa ganinsa. Ita ma saboda ta sha sanar da yaranta halin mahaifinsu mara kyau ne, shi yasa ta yi wa uban nasu katanga da inda take da kuma lamarin yaranta. Amma Barista Akil ya yi fatali da maganarta, shi yasa ita ma ta yi fatali da nashi sadda ya shiga masifa. Daraja Abba ya sa ta wuce ta karɓe sa, tana ta yi wa Abban godiya da irin karamcinsa, domin bai waiwayi lamarin da ya faru baya ba. Ya saka musu da alkhairi. Cikin lumana Abba ya fahimtar da Abba cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wata'ala yana son mutum mai yawan yafiya kuma mai yawan saka alkhairi akan sharra. Da wannan kalaman Abu ya sako ya huce sosai, kuma yake ba mahallin dattako irin na yaran nasa Hamza, wanda yake cin riba ta kowane fannin da shi. One week da ɗaurin auren su, iyayen nasu suka zauna don tsaye da ranar tarewarsu, saboda sun fahimci iya shege ne kawai na Amira. Lafiyar ta lau, wasa take son yi da hankalinsu. Bayan nasihohi da iyayen nasu suka yi masu, sai Abba ya ɗora da cewa hakika ina mai alfahari da samun ku a matsayin 'ya'ya masu biyayya, kuma ina roƙon Allah ya sa naku ɗiyoyin su yi maku biyayya fiye da haka. Amin Abu, mun gode. Kuma insha Allahu sai kun yi alfahari da wannan auren fiye da na kowa cikin zuri'ar mu. Asim ya tabbatar musu da haka. Amin Abu. Allah ya so hakan Muhammad Asim. Abba ya furta cikin jin daɗi. Albarka aka yi ta sanya musu cike da farin ciki. Ita dai Amira in banda kuka babu abin da take yi. Amira, ki yi shiru mana, ki amsa ɗan uwanki hannu bibbiyu kamar yadda ya amshe ki. Abu ya ce da ita cikin rarrashi. Shikenan Abu, na amshe shi, amma da sharaɗin sai ya ji an yi masa gwajin cutar ƙanjamau. Duk fara'ar kowa ya ɗauke daga fuskokinsu, duk suka zuba wa Asim idanu cike da zargi, wanda kunyar tijarar da Amira ta yi masa ya hana shi motsin kirki. Iya kunyata yau Asim ya yi sa, bai taɓa tunanin tsanarsa da Amira har ya kai matakin da za ta iya tona masa asiri gaban iyayensa ba. Hawaye ne masu raɗaɗi ya ji suna fitowa daga idanunsa, suna ɗaga a saman rug. San bai yi yunƙurin tare su ba. Me za ka ce akan maganar da 'yar uwarka ta yi, Muhammad Asim? Abba ya jefa masa tambayar cikin sanyi wanda ke nuni da lamarin ya taɓa masa zuciya. Jikinsa ne ya soma rawa, ya kasa ciya komai. Baka je ana yi ma magana ba ne? Umma ta furta cikin tsawa. Jikinsa ya ƙara ɗaukar mazari, domin tun da yake da mahaifan nasa bai taɓa jin voice nasu cikin ruɗani irin haka ba, musamman Abba. Please yaya, ki bi shi a sannu mana, cewar Ami wacce take jin tamkar ta tashi ta makure Amira. Cikin ina Asim ya soma cewa Abba, Umma, Abbu da Ammi ku ga ya isa yaro na. Abba ya katse sa. Habibu, ka bar mara kunyar miji ƙaryar da zai shimfiɗa mana, dan na san baya da abin kare kansa. Abba ya ce cike da takaici. Asim ya kuma cewa Abba, ka yi min shiru da bakinka ko in zo na saba maka, wawar banza kawai. Ka cuce Muhammad Asim, ni ban taɓa keɓewa da wata mace ba sai matata ta sunna, haka mahaifiyarka. Kai ga baki ɗaya zuri'ar mu babu ma manemin mata, amma sai Allah ka jarabce mu da samun ɗa mai saba maka. Allah ya rabbi ka gafarta mana ba dan mu ba, wallahi ba mu da laifi ciki, kai shaida ne mun ba shi tarbiyya watsi yayi da shi. Allah kada ka jarabci zuri'ar mu da ganin abin kunya akan laifin da ba namu ba. Cikin rawar murya Abba yake maganar. Asim kukan da ke dannewa ne ya kubce masa. Yayi Allah wadai da aikin alfasha, sai ya ji duk ya tsani kansa. Wani kunya ne yake ɗawainiya da shi, ina ma ƙasa zai tsage ya shige. Ya furta haka a ƙasar ransa. Ya salam, wallahi mama na biki ba sam. Ami ta furta ita ma hakan cikin ranta. Abu ne ya taso ya iso inda Asim yake, ya kama hannunsa ya miƙar ya juya ya dubi Amira, wacce kanta ke soke tsakanin lamps nata. Ya kira sunarta, ta ɗago. Kallon da ya sauke mata shi yasa ta yi saurin mai da kan nata, ta kuma sokewa, gabanta na tsananta bugawa, domin zuwa lokacin nadamar furta furucin ya soma kama ruhinta, musamman sadda ta tsinkayi kukan Asim ɗin, sai duk ta ji dama a ce bata furta ba. Dama a ce zancen zai koma ciki, lalle da ta mai da shi ta haɗe. Wani sashi a gefe ɗaya kuma na nusar da ita cewar gara da ta furta ko don ceton lafiyarta. Ni ma bisa sharɗin in har aka yi gwajin sakamako ya nuna baya ɗauke da cutar, tabbas a yau zaki tare gidan mijinki. Ki dakaci dawowar mu. Maganar Abu ya dawo da ita da karatun wasiƙar jakin da ta afka. Kuka ta fashe da shi cikin ƙaraji take cewa Abu, wallahi bana son. Marin da Ami ta ɗauke ta da shi, shi ya haifar da katsewar maganar tata.
Ƙara ta ƙwalla ta ƙanƙame Umma. Good Aminatu, a gabana kike son illata min ɗiya ko? Duk dan ta fafaɗi gaskiya? Abba ya furta cikin zafi. Shiru Ami ta mai yana ayyana kalar cin ƙaniyar Amira da za ta yi yau, dan ta gama fahimtar lallaɓatan da ake yi ne take neman sangarcewa. Ban son ki sake dukanta, kin ji ko? Abban yake gargaɗinta. Gyaɗa kai ce ba tare da furta komai ba. Ajiyar zuciya Abba ya ja ya sauke dubansa kan Abba ya ce, "Yaya, bari mu je mu ga Dr. Junaid, yanzu za mu dawo. Kuma wallahi Allah kenan, in har suka samu negative akan binciken, tabbas yau Amira ɗakin Asim za ta kwana. In ya so gobe mu samu gawarsa, ƙarshen ƙiyayya." Ya fuske hannun Asim ɗin a fusace suka fice. Shiru falon yayi na 'yan daƙiƙu, sannan shi ma Abu ya miƙe ya nufi bedroom nasa. Amina jin rufe ƙofarsa ta cakumi Amira ta fice da ita zuwa cikin ɗakin Umma, ta murzaki a cikin ƙofar. Ta yi jifa da ita kan fulo, tuni jikin Amira ya soma rawa. Ta buɗe kenan za ta yi magana. Ami ta falla mata mari tare da rufe ta da duka ta ko'ina. Ihu Amira ke tana faɗin, "Na tuba Ami, wallahi ina son sa, zan zauna da shi. Wayyo Ami, kada ki kashe ni." Amma Ami ba ta da niyyar sauraron ta. Mari da cokali take ta sauke mata. Umma ce take dukan ƙofar tana yi wa Ami magiya da ta buɗe. Jan Amira ta daina ihu ya sa hankalin Umma ya kuma tashi. Ta fashe da kuka tana cewa Aminatu, "Yanzu shine amanar da Sadiya ta baki? Wannan shine amincin ku da juna? To shikenan, ki kashe ta. Kin gama rasa abin gani mu ji sanyi dangane da rashin ƴan uwanmu da muka yi." Bude ƙofar Ami ce tana kuka domin tuno da aminiyarta da ta yi, wacce mutuwa ta raba su lokacin da suke tsananin ƙaunar juna. Ya Dija, ki yi haƙuri, raina ne ya kai makura wurin ɓaci a gaban ki fa. A gaban ki fa, yarinyar nan take jifar min yaro da mugun kalma bayan ta sha kiran ba ta ƙaunarsa ba tare da alkunya ba. Shin in ban saba mata ba kike so in yi? Addu'a Aminatu. Addu'a ita ce mafi girman lamari, don haka shi ya dace a bisu da shi, ba wai duka ba, wanda baya haifar da komi sai kangarewa. To ya ki yi haƙuri. Ba zan sake ba insha Allahu. Allah ya so hakan Aminatu. Umma ta amsa tana mai shigewa ciki inda ta samu Amira rub da ciki tana gunjin kuka. Ɗago ta ta rungume ta tana shafar sumar kanta. Umma, dama ba su Ami suka haife ni ba, ashe ni da Amila ba ƴan biyu bane ba dama. Mummy Sadiya ita ce mamana, shin to waye mahaifina kuma ina yake yanzu? Tambayoyin da Amira ta jefo wa Umma kenan. Shiru Umma ta yi, Ami ce ta ƙaraso ta dafa kanta, ta ɗago da sauri ta rungume ta tana cewa, "I'm so sorry Amina. Na tuba, zan yi muku biyayyar, amma ina son sanin labari na don Allah, ban so a ɓoye min komai. Mama na, ki yafe min, ban so dukan ki ba, raina ne ya ɓaci. Na gani rashin kunyar taki ya wuce kima." Sake kankame Ami ce tana jan numfashi ta ce, "Ami, ba zan taɓa kullatar ki ba har abada. Don uwa ta tsawatarwa ɗiyarta ai bai zama aibi ba. Ni dai roƙo don girman Allah ku sanar da ni wace ce ni kuma da inda mahaifina yake." Mama na, ki bar zancen nan sai zuwa wani lokaci. Umma ta ce da ita. No Umma, ina son sanin nasabata don ina ji a jikina. Dalilin da yasa kenan iyayen Hafiz suka hana ɗansu aure na, kuma shine dalilin da Barista Akil ya nemi tozarta ni a kai. Ina roƙon ku don girman Allah da sunayen Allah tsarkaka da ku sanar da ni wace ce ni. Enough mamana, za ki san kowa yake. Haka dukkan ku za ku sanya nasabar ku take da juna. Amma dai yanzu zo mu je in gasa miki jiki, ki sha magani sai ki ji komai. Umma ta ce tana mai janye ta daga jikin Ami. Wadda ce wanka ta sha maganin ta shirya ta fito falo. Samun mutane ta cike da falon. Abba, Abu, Umma, Ami, Asim, Abdul da kuma Amila. Saif da Sadiq ne kawai ba sa nan. Sadiq suna sabida suna makarantar hadda, sai yamma za su dawo. Zama ta gefen Ami ta jingina da jikinta ta yi ƙasa da murya wanda yake a shaƙe. Don kukan da ta sha ta ce, "Ami, forgive me please." Shafa fuskar ta ta amsa, "Ya wuce mamana, amma dai ki bawa abbanki da abbanki tare da yayanki haƙuri, sannan ita ma ummanki ki ba ta haƙurin." To Amin, zan ba su. Ta amsa cikin raɗa, dama maganar tasu duk cikin raɗa suke yin ta. Shiru wurin yayi ana kallon su, sai duk suka ba wa kowa sha'awa, musamman Asim da ganin fara'a take sanyaya masa zuciya. Abba, Umma tare da Ami, dan Allah ku yi haƙuri, na tuba, ba zan sake ɓata muku rai ba, insha Allah. A tare suka amsa, "Babu komai, ya wuce mamanmu. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Amin." Na kuma sa Abdul ne suka amsa mata. Gyaran murya Abu yayi sannan ya buɗe Farar fefa yana mai cewa sakamako ya nuna Muhammad Asim baya ɗauke da cutar komi. Da haka a yau Amira ta zaɓi mijin Amira za ta bi mijinta gidansa kuma ba tare da rakiyar kowa ba. Da haka bayan sallar magarib za su wuce, sai Amira ta shirya cikin lokaci. Allah ya ba su zaman lafiya da ƙarin haƙuri da juna. Amin, suka amsa. Ita kama har ta soma zubar hawaye amma a ɓoye. Dan kanta kife yake saman cinyar Ami. Ta tabbata dai a jininta ƙin Asim yake. Abu na gaba shine a yau za ku san suwaye iyayenku da kuma dangantakar ku da juna. Abu ya kuma cewa. Tashi zaune tai tana mai share hawaye. Kowa ya natsi dan jin nasabar mahaifar nasu. To masu saurare, a nan za mu.